Takbiri ala sautin wahid, zuwa da kabarbari sauti guda, tafiya da kabarbari sauti guda. Gashi nan mun taso mu kama wajen mu shi duk mu yan shi ga mu to kai sai mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, ta tafiya ana yaka bidiya. Magana bidiya da irin yadda wasu mahajjata muke wai ake haka, mutum ya biya kuɗin haji, wai kuma talbiya, talbiya ɗaya wanda ya talbiya labbaik Allahumma labbaik, wai mutum ya biya kuɗin haji, wai duk zaman mutum yana musulmi har shekara 40, 50, 60, wai talbiya ma bai iya. Sai an samu wani ya riƙa lasu kaga ta maruka cikin ba su labbaik Allahumma labbaik, Alhaji labbaik Allah, duk kuma an zara bata a me za ka yi maka? To kai wanda tarbiyya bai iya, me za ka ce musu naki kaci? Haka mutane ba su iya duk da tarbiyya kowa ya yi in ka ce. To haka za ka ga mutane cikin ba saurin aikin hajji ko ƙasa ko in ana tawafi ma kuma wasu tawafi wai mutum addu'a rabbana atina fid dunya, mutane ba su sai ta bara gana rabbana fid dunya, rabbana atina atina fid dunya fid dunya, kan biya har miliyan 2 da wani abu, miliyan 3 ma ba ya kashi. To ta kai wanda bai iya rabbana atina labbaik Allahumma labbaik, shi za ka yi gani ba ka gani. Abinda ake so tun kana shekara 7 ka fara neman ilimin ga iyayenka su taksasa ma baka karatu, eh baka karatu Allah ya kare ka digire ka kai ko zai musu. Ƙarya ne in sa ma ido kana ɗan 20 baka zuwa karatu Allah ba sa wajibi ka ba kuɗi ka je jami'a digire ka sai dai masa ƙarya ne. Kai na Allah wanga da nake maka muci ba ne. Ƙarya ne. In ko last year kake kana final year kuma medicine karatu aka abinci kawo kenan ko wallahi ban biya. Eh wasu na ƙwarai. To haka ake ko da mutum ka kai aikin hajji ciki da wajen malamai ka je ka san kana samun kuɗi